Wasu 'yan bindiga ne suka kutsa wani ƙauye da ake kira Ɗan Isa da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, inda suka sace mutane sama da 150, sannan suka kashe mutum huɗu kafin su yi wannan aika-aika na sace mutane sama da 150. A cikin wanda suka sace har da jarirai a ciki wanda ba su wuce 'yan watanni ba, sannan kuma akwai dattawa a ciki wanda sun riga sun tsufa. Wannan ƙauye mai suna Ɗan Isa yana kilomita ƙasa da 14 ne da babban birnin jihar Zamfara ta Gusau. Wannan al'amari ya faru ne a ƙarshen wannan mako, wanda ya ɗaga wa al'umman ƙauyen hankali matuƙa. Kuma wannan yana zuwa ne ƙasa da mako ɗaya yayin da aka sako wasu mutane 46 a wani ƙauye na makwabcin wani Ɗan Isa, bayan an yi zargin cewa sun biya kuɗin fansa har naira miliyan 21 kafin a sako waɗannan mutane. Wannan al'amari yana ci gaba da ɗaga hankulan al'umma, musamman a arewa maso yammacin Najeriya, inda matsalar tsaro ya ci ya ƙi cinyewa. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta buga wannan labari a matsayin babban labarinta, ta tattauna da mazaunan wannan ƙauye na Ɗan Isa, inda suka labarta mata yadda abin ya faru. Wani mazaunin ƙauyen wanda ya buƙaci jaridar ta ɓoye sunansa ya bayyana wa jaridar cewa waɗannan 'yan bindiga sun dira a wannan ƙauye ne da misalin ƙarfe 3 na yamma a ranar Lahadi, yadda suka riƙa gudanar da aika-aikansu har na tsawon awanni 6. A cewarsa, 'yan bindigan sun shigo ƙauyen ne akan babura da su kai kimanin guda 150, kuma kowace babur tana ɗauke da ɗan bindiga mutum uku. Kenan 'yan bindiga za su kai kimanin kusan mutum 500 wanda suka shigo ƙauyen suka kama harbin mai uwa da wabi. Hakan ya sa 'yan ƙauyen kowa ya fara arcewa. Ya ce daga cikin waɗanda aka sace akwai matarsa mai suna Na'ima da kuma jaririnsu ɗan wata 6 mai suna Sudes. Ya ce akwai kuma matar ƙaninsa wanda mai suna Aisha da kuma ɗanta mai watanni 8 wanda duka an sace su. Shi ma wani mazaunin ƙauyen mai suna Muhammad Awal ya ce daga cikin waɗanda aka sace har da matan Wamban Ɗan Isa, wato Alhaji Bello Halilu, mai suna Rakiya, da kuma matan shi ƙani ga Wamban Ɗan Isa ɗin, dukkaninsu an sace su, mai suna Talatu da kuma Luba. Shi ma wani mazaunin ƙauyen mai suna Aminu Bello Ɗan Isa ya ce wannan hari an ƙaddamar da shi ne ƙarƙashin jagorancin ƙasur gumin ɗan ta'addan nan wanda ake kira da Alhaji Shehu Bagwiwa. Amma dai wasu majiyoyi sun tabbatarwa jaridar cewa shi wannan ƙasar gumin ɗan fashi Bagwiwa ba da shi aka aiwatar da wannan aika-aikan kai tsaye ba, amma duka kwamandojinsa an gansu a wannan aika-aika da aka yi. Hasali ma an ga babban kwamandansa wanda ke ji da shi, wanda ake masa lakabi da suna Aminu Bakar Daɗi, wanda shi ne jagoranci wannan aika-aika. Malam Aminu ya ci gaba da cewa daga cikin matan da suka samu suka kuɓuta daga hannun waɗannan 'yan bindiga sun dawo da raunuka, wasu ma da karaya a sassan jikinsu, bayan da 'yan bindigan suka musu ɗan karan duka kafin su samu su kubuce daga hannunsu. Tuni dai 'yan ƙauyen suka fara arcewa daga wannan ƙauyen, yadda suke tarewa suna hijira zuwa wasu garuruwa makwabta da suka hada da su Kasuwar Daji, Rawayya, Gwambarawa da kuma Gusau. Wannan ƙauye na Ɗan Isa dai ya sha fuskantar munanan hare-hare irin wannan na tsawon shekaru 5. Hakan ya sanya aka kashe ɗaruruwan mutane a wannan ƙauye tare da haddasawa dubban mutane ƙauracewa ƙauyen. Hakan ya sa 'yan ƙauyen suke buƙatar jami'an tsaro da su kawo musu ɗauki, su kawar musu da wannan 'yan bindiga, musamman waɗannan ƙasar guman 'yan bindiga da suka gagare su, wato Bagwiwa da kuma Baka da Daɗi. Aminu Bello ya ce suna buƙatar jami'an tsaro matuƙa a wannan ƙauye, in ba haka ba za su iya komawa wannan ƙauyen ba. Ya ce a baya akwai tarin sojoji a wannan ƙauye wanda suke ba su kariya, amma tunda aka kwashe waɗannan sojoji aka kai su waje, shikenan 'yan bindiga suka ci gaba da kai musu hare-hare ba ƙaƙƙautawa. Ya ce waɗannan 'yan bindiga ba sa da imani ko na sisin kwabo, ba sa da tausayi ko kaɗan. Su ne kawai matsalar mu a wannan yanki. Idan har aka samu aka kawar mana da su, komai zai dawo daidai. Ko da jaridar ta tuntuɓi hukumar 'yan sanda akan wannan sabon hari da aka kai a wannan ƙauye na Ɗan Isa da ke jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sanda na jihar Muhammad Shehu Dalijan ya ce a yanzu dai ba sa da wani rahoto na wannan sabon hari. Amma ya tabbatar da cewa jami'ansa suna iyakan bakin ƙoƙarinsa domin kawo ɗauki wa al'ummar wannan yanki.
Duk da wannan ƙoƙari da hukumar 'yan sandan ta ce tana yi, abin dai yana ci gaba da faruwa ba ƙaƙƙautawa, domin ko ranar Litinin da ta gabata 'yan bindiga sun ƙaƙaba wa wasu ƙauyuka haraji na kusan naira miliyan 150 akan cewa dole sai sun biya kafin su ba su dama su ci gaba da zuwa gonakinsu. Ƙauyukan da waɗannan abubuwan ya shafa kuwa sun haɗa da 'Yan Dolen Ƙaura mai miliyan 15, Gidan Zaki miliyan 15, Kanwa miliyan 20, Kaiwa Lamba miliyan 26, sai Gidan Ɗan Zara mai miliyan 22, sai Jinkirawa mai miliyan 16, sai Dumfawa mai miliyan 16, sai Runguji mai miliyan 7, Babani miliyan 3 da kuma Gidan Duwa mai miliyan 4. To Allah ya kyauta, kai ka ji wannan al'amari kamar muna wata ƙasar wacce ba gwamnati. Ya kamata jami'an gwamnati da jami'an tsaro su yi iyakan ƙoƙarin su ƙara zage dantse domin kai ɗauki ma waɗannan bayin Allah. Ko kafin wannan ma 'yan bindigan sun kai hari a ƙauyen Magora, ita ɗin ma da ke ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda a jihar ta Zamfara, inda suka kashe mutane biyar, suka kuma yi awon gaba da wasu mutane biyar, sannan suka kwashe dukkanin dabbobin da yake wannan ƙauye, kamar yadda wannan rahoto na BBC Hausa ya nuna.
Yanzu kuma bari mu je jihar Zamfara, can ma dai kan batun rasa rayukan, inda rahotanni ke cewa wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane biyar tare da yin awon gaba da ƙarin wasu mutum biyar ɗin. 'Yan bindigar sun kai harin ne a garin Maguru da ke ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda a daren ranar Asabar zuwa safiyar jiya Lahadi. Ga rahoton Abdu Halilu.
A game da wannan hari na garin Maguru, wani mazaunin garin ya sanar da ni cewa 'yan bindiga sun ci gaba da yin garkuwa da wasu mutane bayan kore dukkan ilahirin dabbobin ƙauyen. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mini a kai.
Gaskiya wanda ya faru, ka gana ne gaba ɗaya garin ga duke da garin an kore ta. An kashe mutum biyar, sun ɗauki mace takwas, sun ɗauki namiji biyar, amma sun sako matan su, namiji biyar yana can hannunsu.
Zuwa yanzu wane yanayi ake a ciki?
Ga sunan da dai mata da sauransu suna ta gudu suna barin garin. Mun kuma muna nan dai muna neman kariya ga Allah. Wani sati zan sun hakoro shanu sun karabo sun ka wuce, suna yadan muna yadan su wuce marka sun ka wuce. Da sati sake dawowa, akwai wasu yara masu zuwa unguwa da sun ka dawo sun kira dan sun ka bugo waya ga mutane sun zo sun sake dawowa a tare, sun ce ku rabu da su tunda ba su ba mu ba su ba. Daga cikin yaran waɗanda sun ka dawo kuma sai sun ka hana zuwa suna harbin su. Da sun ka bayan sun wuce sai sun ka shanu sun yi nisa da shanu, sai sun ka sake dawowa da ba sun ka shigo nan, yaran sun harbi sun dawo ta sola suna ɗori cikin haske, sai zo ya harbi ne ya halbe yaro biyu ga kai. Abin da ya halba yaro huɗu, amma waɗanda duk suna nan da rayuwarsu, amma waɗanda sun ranar Allah masa rasuwa. Sai gashi sati ya kyau sai ga sun shigo gari.
A cikin garin dami-dami suka taɓa?
Da shanu da tumaki su ne sun ka taɓa.
Kamar shanu nawa, tumaki nawa?
Malam, shanun da aka garin gaba su kyarguwa tsakanin da Allah, ba a iya gane kowane sun ka ɗauka, tun da yanzu kana ganin yanzu akallan bisa wadda ta dawo na an ka dawo sai ta kai guda 50. Sannan yanzu wanda bai gana shi ba ga kasa uku, kashi biyu ba su gana su ba.
Kamar akwai jami'an tsaro a wannan yanki naku?
Ba mu da jami'an tsaro, kuma ga wannan ne bakin gwargwadon hali kowa to da makami ne ga hannu, amma sai kakkara garin mu Allah ya sa ko da suna sa da muna nan muna bakin kwarin mu insha Allah.
Daga ɓangaren hukumar jihar ta Zamfara da na tuntuɓa, kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara ya sanar da ni cewa suna kan bincike kafin su tabbatar mani da mutanen da ake cewa ana garkuwa da su da kuma wanda aka kashan. Amma sun samu rahoton cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da dabbobi masu ɗumbin yawa. Kuma yanzu haka haɗakar jami'an tsaro na ƙoƙarin ƙwato dabbobin daga hannun 'yan bindigar. A game da hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa a wasu ƙauyuka na wannan jiha ta Zamfara, hukumomi na cewa suna yi bakin ƙoƙarinsu domin ganin lamarin ya kasance tarihi.